Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharh Jawami al-Akhbar, wanda wannan shine darasi na 118 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun gabatar da hadisi na 84. A yau za mu shiga al-hadisul khamis wa thamanun, hadisi na 85. An Abdullahi bin Umar radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin kabbara salasan thumma qala subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wadu anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safar wa ka'abatil manzir wa su'il munqalib fil ahli fil mali wal ahl wal walad. Wa idza raja'a qala lahunna wa zada fihinna aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Rawahu Muslim. Wannan hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu an, Allah ya kare da a gare shi, yace hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance izastawa ala ba'irihi, idan ya daidaita akan raƙuminsa, shine abin hawansa, idan ya hau sai ya zauna ya daidaita akai, kharijan ila safarin, zai fita zuwa wata tafiya, idan ya shirya ya zauna kafin ya fara tafiya. Wannan shine aka kwatanta da abin hawanka, mota ce ko jirgi ne, lokacin da ka hau kan kujerar kafin motar ta fara tafiya tana slow, zaka fita zuwa tafiya daga wani gari zuwa wani gari, sai ka yi wannan addu'a kamar yadda manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya daidaita akan wannan raƙumin nasa ko akan dokin ko doki ko raƙumi, duk dai abin da yake akai, to idan ya daidaita ala ba'irihi akan raƙuminsa kharijan ila safarin, yana mai fita zuwa tafiya, kabbara salasan, sai ya kabbara su uku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan thumma qala, sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana haza, sarki ya tabbata ga wannan wanda ya hore mana wannan abin da nake kai. Domin dabba ce kamar raƙumi ko doki, idan ba horewa Allah ba ɗan adam ba zai iya control ɗinsa ba. Motar ma idan ba horewa Allah ba ɗan adam ba zai iya control ɗinsa ba, ya tuƙa har ya je dawo. Horewa ce ta Allah. To tsarki ya tabbata ga wannan wanda shine ya hore mana wannan. Wa ma kunna lahu muqrinin, wanda mu kasance masu iko a kansa idan ba horewa Allah ba. Wa inna ila rabbina munqalibun, ma'ana wa inna ila rabbina lamunqalibun, hakika mu kuma zuwa ga ubangijinmu za mu koma. Allahumma ya Ubangiji, inna nas'aluka, muna roƙonka, fi safarina haza, a cikin wannan tafiya tamu, albirra, nagarta, wattaqwa, da tsoron Allah. Yasa wannan tafiya ya zamto abinda za mu aikata a gare ta shine wannan albirra wattaqwa, nagarta da kuma tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarda, da kuma aiki Wanda ka yarda da shi, shi za mu aikata a halin wannan tafiya. Allahumma, ya Ubangiji, hawwin alaina safarana haza, ma'ana ka sauƙaƙa a gare mu ita wannan tafiya da za mu yi, waɗu anna bu'da, sannan ka naɗe abin da yake nisan wannan tafiya, duk nisan ta Allah ka naɗe mana ita ta zamto tafiya mara nisa. Allahumma, ya Ubangiji, anta sahibu fi safari, kai ne ma'aboci a cikin tafiya, ma'ana kana roƙon Allah ya zamto ya jibince ka, yana tare da kai a cikin wannan tafiya ta ka, ya jibince ka, ya taimake ka a cikin wannan tafiya, shine anta sahibu fi safar. Sannan wal khalifatu fil ahli, kuma kai ne khalifa a cikin iyali da na bari zan tafi in bar su a gida, kai na bawa ajiya, Allah ka kula min da su. Allahumma inni a'udhu bika, ya Ubangiji, ni ina neman tsarinka, min wa'atha'is safar, daga wahalhalu da tsananin nuka kenan na tafiya, wa ka'abatil manzir, da kuma mummunan gani idan na dawo, ko a tafiyar ko a lokacin da na dawo gida, in ga wani abun da zai bata min rai ko zai kona min rai, ina neman tsarin kai Allah, shine wa ka'abatil manzir. Wa su'il munqalif, da kuma mummunar dawowa, fil ahli ko fil mali wal ahli, a cikin wannan dukiya da iyali, walwalar da ya ma'ana da 'ya'ya. Kana roƙon Allah ya kiyaye ka da mummunar dawowa idan ka dawo ka ga abin da yake zai zamto mummuna a cikin dukiyarka da iyalanka da 'ya'yanka. Wa iza raja'a, wanda ita ce addu'ar idan za a tafi. Idan ya dawo kuma daga tafiyar tasa, lokacin da zai shigo, dab da zai shigo cikin gari, sai ya karanta wannan addu'a, sannan sai ya ƙara ƙala hunna, sai ya faɗi wannan addu'a, wa zada fihinna, sai ya ƙara a cikinta wanda a tafiya ba a faɗa ba, sai ya ce ayibuna, muna masu dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba zuwa ga Allah, abiduna, muna bayi, muna masu bauta ga Allah maɗaukin sarki, shine abiduna li rabbina hamidun. Sannan ga Ubangijinmu muna godiya da ya dawo da mu zuwa wannan tafiya lafiya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wannan addu'a ce mai albarka, addu'a ce mai alkhairi, wacce take tattare da alkhairi da abubuwa masu kyau a cikinta, wanda yana da kyau mu bibiye ta, mu kula da ita, mu dinga yin waɗannan addu'o'i idan za mu fita zuwa tafiya. Duk wani abun ƙi sai Allah ya kare mu, da abin da za mu bari a gida na iyali sai Allah ya jibince su, sai ya kula da su, ya kare su. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith alazim, sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi mai girma, allazi ya ta'allaqu bi adabi safar, wanda yake ratai ko yake tare da ladabai na tafiya, wa ma yanbaghi an yakuna alaihi almusafiru min silatin billahi wa tawakkulin alaihi, da kuma abin da ya kamata mai tafiya ya kasance a kansa na yanda yake sadar da kansa da Allah maɗaukin sarki, ma'ana ya zamto akwai sila, akwai tsani tsakaninsa da ubangijinsa, sannan kuma da dogaro da zai yi a gare shi shi Allah maɗaukin sarki, wattija'i ilai, da kuma komawa zuwa gare shi maɗaukin sarki, wa tafwidin li'amrihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma fawwala al'amuransa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, talaban minallahi almadad, dalaban minallahi almadada, almadadi wal auni wat tawfiqi wat taysir, yana mai nema daga wajen Allah maɗaukin sarki taimako da datawa da sauƙaƙawa, madiyan fi safrihi bihamdillahi was-sana'i alaihi, yana mai ci gaba da tafiya a cikin tafiyar tasa da godiya Allah da yabo a gare shi, wa ta'azimihi, da girmama shi jalla wa ala. Wal hadisu mustamilun ala babin ala bayani jumlatin min al'adabi.
Yace wannan hadisi ya ƙunshi, ya tattara abin da yake bayani akan jimla min al'adabi, na daga ladabai, wal fawaidul azima, da kuma fa'idoji masu girma, allati ta ta'allaqu bis safar, wanda suka shafi ɓangaren tafiya. Qala, sai ya ce, an Abdullah bin Umar radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safari kabbara salasa. Sai ya ce ai anna hadha dhikra wa da'awat al-masura, ya ce hakika wannan zikiri da addu'o'in da suka tabbata aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta biha inda ma yastawi al-insanu ala dabbati, zai zo da wannan addu'a ne shi dan adam, shi mutum kenan, lokacin da ya daidaita akan dabbarsa. La tuqalu qabla rukuf, ba a faɗan wannan addu'a kafin a hau kan dabba din. Wa ina ma tuqalu ba'da ruku'i, ba'da an yastawiya, ana faɗanta ne bayan ya hau kan dabba din kuma bayan ya daidaita akan wannan dabba din. Kana izastawa ala ba'irihi kharijan ila safari, kamar yadda aka faɗa, manzo Allah sai ya faɗa. Fi waqatina haza, ya ce a wannan lokaci namu, yuqalu hadha dhikra, za a faɗi wannan zikiri iza jalasa al-insanu ala maq'adis sayyara, idan mutum ya zauna akan a kujera na mota, kujerar mota, sawa'an kana qa'idan aw rakiban, shin ya kasance shine direba din wanda zai tuka motar ko kuma mahayi ne, ma'ana fasinja, a matsayinsa na direba ko fasinja na wannan, shine alqa'idan aw rakiban, duk zai yi wannan addu'a din. Aw jalasa ala maq'ad da'ira, ko kuma idan ya zauna akan kujerar jirgi, allati a tunakiluhu ila al-makan allazi yuridu, wanda wannan jirgin zai kai shi zuwa wajen da yake nufin zuwa, nan ma zai karanta. Aw jalasa fi makanihi fi safinati allati satanqilu alaiha min makanin ila makanin, ko kuma idan ya zauna a cikin jirgin ruwa wanda shi ma zai ɗauke shi daga wani waje zuwa wani waje da zai kai shi. Fa izastawa alal markubi ayyan kana dabatan aw ba'iran aw sayyaratan aw da'iratan aw ghayr zalik, ya ce idan ya daidaita dai akan abun hawa kawai, wannan abun ya kasance ko menene, shin ya kasance dabba ce ko raƙumi ko mota ko jirgi ko makamancin wannan, izastawa ala markubihi yati bi hazihi da'wa, idan ya daidaita akan wannan abun hawan nasa, to sai ya zo da wannan addu'a din ya karanta ta. Awwalan yukabbiru thalasan, a farko zai yi kabbara kafa uku, ma'ana kafa kabbara so uku kamar yadda muka faɗa. Yaqulu Allahu, ko kuma yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yukabbiru salasa marat, sai ya kabbara su uku. Wa takbiru, ita hikima yin kabbara shine ta'azimul lahi wasu shi'ari li'azamatil lahi. Idan kai wannan kabbara kana jin girman Allah, mana girmamawa ne ga Allah, da kuma jin wannan girma din ga Allah a zuciyarka. Wa annahu la shay'a akbar min Allah, sannan kuma babu wani abu wanda yake mai girma fiye da Allah madaukin sarki. Wa fi takbiril musafir fi hadha alwaqt wa fi bada'i safar, ya ce a cikin kabbaran matafiyi a wannan lokaci da lokacin da zai fara tafiya, an yabda a safarahu mu'azziman li rabbi, zai fara wannan tafiya tasa ne yana mai girmamawa ga ubangijinsa, shi yasa aka ci sai ya kabbara. Wa annahu mustash'iran azamatallahi wa kibriya wa kibra, mana wa kibriya, yana mai jin girman Allah maɗaukin sarki da jiji da kai na Allah maɗaukin sarki. Zai ji cewa Allah shine mai girma, Allah shine mai iko, Allah shine mai komai. Wa annahu la shay'a akbara min Allah jalla wa ala, Kuma babu wani abu wanda yake mafi girma fiye da Allah maɗaukin sarki. Summa ya kula, sannan sai ce, summa qala subhanallazi sakhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wa tasbihu at-tanzihu, shi kuma tasbihi tsarkakewa ne ga Allah maɗaukin sarki. Tasbihullahi jalla wa ala, tasbihi ga Allah maɗaukin sarki, tanzihuhu wa ma'ana tanzihuhu wa taqaddusuhu an kulli ma la yaliqu bihi, kana tsarkake shi, kana tsaftace shi daga dukkanin abin da bai kamata da shi ba, shi Allah maɗaukin sarki. Wa ma'ana subhanallah, ma'anar wannan subhanallahi shine ai a unazzihu Allah wa uqaddisu Allah tabaraka ta'ala an kulli ma la yaliqu bihi subhana. Kana mai cewa ina tsarkake Allah, ina tsaftace Allah maɗaukin sarki akan dukkan wani abu wanda bai dace da shi ba subhanahu wata'ala. To shine subhanallah, ma'ana subhanallazi sakhara lana haza, kai tasbihi ga Allah. Subhanallazi sakhara lana haza ay unazzihu al'azima subhanahu allazi sakhara li hadha al-markub an kulli ma la yaliqu bihi. Kace ma'ana abin da ake nufi shine ina tsarkake wannan mai girma Allah subhanahu wata'ala, wanda shi Allah din madaukakin sarki shi ya hore wannan abin hawan a gare ni, har na mallake shi, wani ba shi da wannan. Tun a farko ka nuna godiyarka ga Allah madaukakin sarki da ya hore ma wannan abin hawa, gashi zaka hau, ni'ima ce, zaka yi tafiya. Ma'ana kana tsarkake shi Allah madaukakin sarki da ya hore ma wannan abin hawa akan dukkanin abin da bai dace da shi ba, shi Allah subhanahu wataala, minan naqa'isi wal uyub, daga tawayyuka, ma'ana tawaya da kuma aibuka. Wa mimma salatil makhluqat, da kuma kamanceceniya da halittu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ma'ana tsarki ya tabbata rabbil amana rabbika, ma'ana subhana rabbika rabbil izzati, tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji na, shine Ubangijinka rabbil izzati, ubangijin izza, ɗaukaka kenan da girma, amma ya sifun akan abin da suke sifanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga annabawa. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai, ubangijin duniya baki ɗaya. Allazi sakhara lana haza, wanda ya hore mana wannan. Alhamdulillah. Yace haza isharatun ila hazal markubi, ya ce wannan nuni ne zuwa wannan abun hawa allazi rakibahu al-abdu, wanda bawa ya haushi, li yusafir alai, domin ya tafi a kansa. Fa taskiruhu ni'matun min Allah, horewarsa da aka yi a gare shi wannan abun hawan ni'ima ce daga Allah. Laula ni'matullahi lama tayassara hadha al-amr, ya ce ba dan ni'ima Allah ba da wannan al'amarin bai sauƙaƙa a gare shi ba. Annaqatu allati kanat nuqila al-insana wa hiya allati yusafiru alaiha min baladin ila baladin adkhamu min al-insani wa aqwa minhu wa akbaru minhu. Yace wannan taguwa wacce take ɗaukan mutum zai yi tafiya a kanta daga wani gari zuwa wani gari, adkhamu min al-insan, ita tafi girma fiye da wannan ɗan adam, kuma ita tafi ƙarfi, wa akawa min, ita tafi ƙarfi da gare shi da girman jiki da komai. Walakin tajidu insanin wahidin wa ma'ahu mi'atu naqatin yuharrikuha bi asa sagiratin fi yadihi.
Tatawajjahu ila al-amakin allati yuridu. Yace zaka iya samun mutum guda ɗaya a tare da shi akwai taguwa ko kuma raƙuma guda 100, yana jujjuya su da sanda wacce take ‘yar ƙarama a tare da shi a hannunsa, ya fuskantar da su, ya tafi da su zuwa wajajen da yake so ya je. Wannan horewa ce ta Allah. Aka ce manil lazi sakharaha, wane ne ya hore waɗannan abubuwa, waɗannan dabbobi a gare shi? Wa illa naqatun wahidatun law kana al-amru yarji'u ila mujarradil quwwa annaqatu aqwa minhu. Yace idan kuma ba haka ba, ita taguwa guda ɗaya da a ce al'amarin zai koma zuwa mujarradin kawai ƙarfi ne, ba horewa ta Allah, a ce kowa ya amfani da ƙarfinsa, to lallai taguwa ta fi shi ƙarfi. Lakin sakharaha Allah wa zallalaha wa dawa'aha subhanahu wa ta'ala lil insani asbahat daw'an. Saboda haka sai ya ce sai dai Allah madaukin sarki ya hore ta, ya kaskantar da ita, ya rusunar da ita wannan dabba din, ya sa ta yi biyayya ga ɗan adam har aka wayi gari tana biyayya a gare shi saboda horewa Allah madaukin sarki. Al'ana tajidu fi sahara'i wa fil mara'i arra'i wahidun wanda yaqi mi'atin aw 50 aw 60 wa tataharraku ila al-jihati allati yuridu an yataharraka ilayhi. Yace a yanzu zaka iya samun a cikin sahara, cikin fili kenan, a cikin daji, zaka samu a cikin inda ake kiwon dabbobi, mura'i kenan, zaka samu mai kiwo guda ɗaya, a tare da shi akwai raƙuma guda 100 ko 50, shine mi'atin aw 50 aw 60. Zaka samu a tare da shi akwai raƙuma guda 100 ko 50 ko 60, yana jujjuya su ya kai su daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare wanda yake nufi ya kai su zuwa gare shi. Haza min taskhirillahi wa taysirihi. Yace wannan yana daga cikin horewa Allah da sauƙaƙawarsa subhanahu wata'ala. Sakara hazar rukubati wa yassaraha, ya sauƙaƙe ya hore waɗannan ababen hawa, sannan ya sauƙaƙe su. Wa fi zamanina haza sakara wasa'ila azimatin jiddan linnakali. Yace to amma a cikin wannan zamani namu da muke ciki a yanzu, ƙarshen zamani, Allah maɗaukin sarki ya hore mana wasa'il azima, hanyoyi na mana hanyoyin da suke na sufuri, abubuwan da ake hawa a yi tafiya a kansu masu yawa, masu girma, linnaqali, wanda zaka tafi daga wannan gari zuwa wannan gari. Lam takun mawjudatan fi zamanin sabiq. Yace bai kasance an same su a zamanin da ya gabata ba, ba su da su. Wa hiya hadhihi sayyarat wa ta'irat. Yace su ne waɗannan motoci da muke tare da su a yanzu, duk da ba mota, da jiragen sama. Wa amruha ajabun. Yace al'amarin su mai ban mamaki. Kana al-musafiru qadiman yahtaju fi safarihi ila zamanin atwal. Yace a da matafi ya kasance a can baya yana buƙata a lokacin tafiyarsa lokaci ko zamani mai tsawo, mafi tsawo kafin ma ya ji, saboda mai babu sauri a cikin wannan abubuwan tafiya ɗin. Wa aidan fi safarihi ya ta'arradu ila wahaji shams wa lafhi rihi wa lafhi riyahi wal asasir. Yace sannan yana iya bujurowa a gare shi a cikin wannan tafiya tasa zafin rana da kuma abin da yake tasowa iska, wannan ƙura da iska da sauransu duk za ta bule shi, ga zafin rana, ga iska, Da sauransu. Wa ma yamuru bihi min shada'idi, da abin da yake wucewa yake haɗuwa da shi na daga tsananin nuka. Sai ya ce wal'ana yarkabul insanu fi kurasi murihatan jiddan, murihatin jiddan. Yace amma a yanzu dan adam sai kaga ya hau kujeru wanda suke masu hutawa, wanda zai huta sosai a ciki, ba zafin rana, ba iska, ba ƙura. Wa ajwa'i mukayyafatin, sannan kuma har a ciki ma akan samu mukayyafa, ga AC da sauransu da abubuwa, ba abin da babu. Wa yamuru bil asasir wala yash'uru biha, har ya wuce ta abin da yake ɓangaren iska mai ƙarfi ma, idan ƙura ta taso da abin nan, da wannan ƙura, har ya wuce ma bai sani ba, saboda yana cikin mota a rufe ko yana cikin jirgi. Wala yadri anha asalan, baya sanin wannan abubuwa a asali, shin wannan ƙurar da iskar duk ma bai san ma an yi su ba ma. Bainama kanat sabiqan tu'zil musafirina azan aziman, ya ce sabanin abin da ya kasance a baya, irin waɗannan abubuwa suna cutar da matafiya cutarwa mai girma. Wal'ana yamurru biha almusafir ma yash'uru asalan biha, ya ce amma a yanzu matafiyi sai kaga ya wuce waɗannan abubuwa, a asali ma bai san ma an yi ba, ya wuce. Yace hazihi kulluha minan ni'ami, ya ce waɗannan baki ɗayansu yana daga cikin ni'imomi. Wa yanbaghi alal musafiri an yastash'ira ni'matallahi alaihi wa minnatahu alaihi. Abin da ya kamata akan matafiyi shine ya ji wannan ni'imar Allah a gare shi da baiwa da ya a gare shi. Fa iza rakibta sayyaratan unzur ila ni'ma, ya ce idan ka hau mota kai duba zuwa fa wannan ni'ima din da Allah ya maka. Ba'dun nasi iza rakiba sayyarati, iza rakiba sayyara yanzuru ila sayyarati, ma'ana ba'dun nasi iza rakiba sayyarata yanzuru ila sayyarati allati fi tariqi al-ajmal min sayyaratihi wa yufakkiru fiha. Yace wani sashi daga cikin mutane idan ya hau mota, ɗaya daga cikin mutane, wani daga cikinsu, sai kaga yana ta duba, yana ta kallo zuwa motoci a hanya, yana duban motoci wanda suke masu kyau fiye da nasa, yana ta tunani. Wa yabqa mutahassiran mutadayikan la yastash'iru ni'matallahi alaihi. Yace to a wannan lokaci da yake ta kallon motocin mutane yana ta tunani, sai ga ya ci gaba da wanzuwa a cikin bakin ciki, ma'ana mutahassira, ya jefa kansa cikin damuwa da bakin ciki da kuntata, ba zai taɓa jin ma ni'imar da Allah ya a gare shi ba. Wa hadha min al-khata, ya ce wannan yana daga cikin kuskure. Bal yanbaghi alal abdi an yastash'ira an ni'mata wa yashkura mun'ima. Yace abin da ya kamata ga bawa shine ya ji wannan ni'ima da Allah ya masa, sannan kuma ya gode wanda ya bashi wannan ni'ima din subhanahu wata'ala. Wa hadha min asbabi ziyadatin ni'ami wa baqa'iha. Yace kuma wannan yana daga cikin dalilan da suke sa a ƙara ni'imomi ga bawa da kuma wanzuwar wannan ni'ima din. Ka gode sai a ƙara ma, sai sannan kuma a ci gaba da baka ni'imar ta ci gaba da ɗorewa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kamar yadda Allah yake cewa idan Ubangijinku yayi izini, yayi shela, ya sanar da cewa la in shakartum la azidannakum, lalle tabbas idan kuka gode akan abin da Allah ya muku na yi muku na ni'ima, inji Allah, zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka kafirce kuka butulce, ina azabi la shadid, hakika azaba ta mai tsanani ce. Qala, sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin Ma kunna lahu mudiqi, mana mudiqina, ba mu kasance masu iko akan wannan abun hawa ba, laula anna Allah sakharahu, ba dan Allah ya hore shi ba, walaula anna Allah yassarahu, ba dan Allah ya sauwake shi ba, walaula anna Allah manna bihi, ba dan Allah ya yi mana falala da shi ba, wa tafaddala lana wa tafaddala lima kunna mudiqin, da kuma falala da yayi a gare mu da ba mu kasance masu iko ba. Hazal hadis allazi yatiru bin nas, hazal hadis allazi yatiru bin nasi fil hawa'i wa yankilahum fi sa'atin min baladin ila baladin, laula taskirullahi azza wa jalla lahu lamastata al-insanu an yantakila bihi hazal intiqal, ma'ana hazal intiqala. Yace wannan abun da ya zo na zamani, abun hawa, musamman shi wannan jirgi da ake magana, da yake tashi da mutane a cikin iska, ya ɗauke su ya kai su wani waje a cikin 'yan lokuta kaɗan, daga gari zuwa gari, ba don horewar Allah ba a gare shi, to da ɗan adam bai sami iko ya hau wannan jirgin har ya kai shi zuwa ga wannan waje da yake so ya kai shi ba. Wa bi hadhihi sur'a, da kuma wannan sauri da Allah ya bawa jirgi, ba dan horewar Allah ba da duk ba zai faru ba. Laula fadlillahi fa iza rakiba al-insanu ta'irata aw sayyarata aw ghayraha min al-markubati yaqulu. Aka ce to ba dan falala Allah ba, idan dan adam ya hau wannan jirgi ko mota ko waninsu dai daga cikin ababen hawa, to lallai da wannan al'amari bai sauƙaƙa ba, da bai samu damar zuwa inda yake so ba. To da haka sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aka ce tazakkara al-inqilab, tazakkir ma'ana tazakkar al-inqilab, ka tuna abin da yake na tafiya ko kuma komawa, shine inqilab. Wa huwa ruju ila Allah muhimmun aidan. Sannan karatun da aka baka ana aka ce shine kana lokacin da kace wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle tabbas mu zuwa ga Ubangijinmu za mu koma bayan wannan rayuwa. Sai aka ce to ka tuna wannan komawa ka zuwa ga Allah, al'amari ne mai muhimmanci. Li'anna safara yuzakkiru al-insana bi safari lid-dar al-akhirati wa liqa'i Allah subhanahu wa ta'ala. Yace domin ita tafiya lokacin da za a yi ta tana tunawa bawa, tana tunawa mutum tafiya da zai yi fa'i zuwa gidan lahira da haɗuwarsa da Ubangiji Allah maɗaukin sarki. To fa'alal abdi inda safari, abin da yake kan bawa a yayin wannan tafiya, an ya tazakkara al'inqilaba ilallahi, da ya tuna wannan tafiya zuwa ga Allah, mana tafiyar da zai yi ta asali zuwa ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da rayuwa za ta ƙare masa, ajalinsa zai yi. Ay ya tazakkaru al-inqilaba ila Allah wa ruju'a ila Allah, ya tuna wannan tafiya da komawa zuwa ga Allah madaukin sarki, wa mulaqatullahi, ma'ana wa mulaqatullahi, da haɗuwa da Allah madaukin sarki. Wa ina ila rabbina lamunqalibun, hakika mu mun kasance zuwa ga Ubangijinmu za mu koma. Ba'adu ahlul ilmi qadiman fi sharhil hadith, ya ce ɗaya daga cikin ma'abota ilimi malamai ya faɗa a cikin wannan sharhin hadisin da daɗewa, yake cewa ko kuma suka ce daga cikin malaman, qalu man yarkabun naqata musafiran la ya'manu an tamila bihi naqatuhu wa yasqutu min fawqiha wa yamutu la ya'manu zalika. Yace wanda ya hau taguwa zai yi tafiya zuwa wani gari, ba shi da aminci Cewa wannan taguwa za ta tafi da shi ba tare da ta karkatar da shi ta jeho shi ba, ya faɗo daga kanta ya mutu, to ba shi da nutsuwar wannan. Wala Allah lokacin da ya hau yana kai za ta yi tutsu, wannan taguwa ta kada shi, ta taka shi, ta kashe shi. Duk akan iya samun wannan, kamar yadda manzo Allah yana tsaye a Arfa, sai aka ga wani mutum ya faɗo daga kan taguwarsa ta karya masa wuya, take nan ya mutu. Manzo Allah ya ce ku je ku wanke shi, ma'ana ugusulu, ku wanke shi bil ma'i wasidr, kamar yadda faɗa au kama kala, ku yi masa wanka da ruwa da magarya, wala tuhanniduhu wala tukhammiru ra'sahu wa tarwa wa wajhahu, kada ku sanya masa turaren alhanut, kada ku rufe kansa, a je a rufe shi da wannan tufafin nasa na aikin hajji, domin zai tashi a ranar alkiyama mulabbiyan yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, zuwa ƙarshe. Haka zai ta yi. To don haka a nan maganar da malamai suke yi shine baka da amincin idan ka hau dabba ka sauka lafiya. Fa minal muhimmi inda safar, ya ce abin da yake muhimmi a yayin tafiya shine an yi tazakkarul inqilaba ila Allah, da ya tuna komawarsa zuwa ga Allah. Wa ya tazakkara inqilaba wal mauta war ruju'a ila Allah yufidu lil abdi, mufidun lil abdi. Yace sannan ya tuna komawa da mutuwa da komawa zuwa ga Allah madaukin sarki zai fa'idantar, wannan abu ne mai fa'idantar da bawa a koyaushe. Li'anna a'azama ma yu'inuka ala islahi halika an tatazakkara ma'alika, ma'ana an tatazakkara ma'alika warju'aka ila Allah, an tatazakkara ma'alaka warju'aka ila Allah, domin mafi girman abin da zai taimake ka ya gyara halinka shine ka tuna makomarka da kuma komawarka zuwa ga Allah madaukin sarki, wanqilabaka ila Allah wa mujazatullahi laka, wa mujazatullahi laka ala amalika. Sannan kuma ka tuna komawarka zuwa ga Allah da sakamakon Allah da zai a gare ka akan ayyukanka. Wa iza kana ba'dul ulama qadiman qalu, ya ce to idan ya kasance wasu daga cikin malamai da dadewa sun ce fi ma ya ta'allaqu bin naqa, sun yi magana akan abin da ya shafi taguwa da ake da ita a wancan lokaci, to la ya amanu ayasqudu minha fatan da dika unuqahu fa ya mutu, shin ba zai samu aminci ba, zai iya yiwa ya faɗo daga kan wannan taguwa ta taka wuyansa ya mutu? Ma za ya kalu fi ta'irati was sayyarat. To sai ce kai kuma me za a faɗa, me za a faɗa a yanzu akan abin da ya shafi jiragen sama da motoci? Wa kam hiya al hawadisul muhlikat allati tusbihu fi hadhihi al wasa'il, ya ce nawa ne aka abubuwa suka faru, abubuwa da suka faru ya zamto su ne sun halakar da mutane, aka waye gari waɗannan abubuwa sun halakar da mutane, an samu hatsarurruka, wasu a nan ajalinsu ya ƙare a cikin jirgi, jirgin ya ƙone, sun faɗo sun halaka, wasu mota ce ta yi hatsari ta ragargaji, ta yi karo, shikenan daga tafiya babu su. To wannan ya kamata bawa ya ringa tunawa a halin tafiyarsa, za ka je lafiya ko ba za ka je lafiya? Ta iya yiwa shine tafiya ka fa ta ƙarshe, shine wa inna ila rabbina lamunqalibun, mu zuwa ga Ubangiji mu za mu koma, ko dai mu je wannan tafiya mu dawo lafiya ba sannan ajalin mu yake ba, ko kuma a'a a cikin wannan tafiya za mu je mu koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, komawa ta gaba ɗaya. To shine magana da yake ba alal abdi an yatazakkara al-inqilaba wa ruju'a ila Allah, abin da yake kan bawa ya tuna komawa zuwa ga Allah madaukin sarki, wa yusliha halahu ma'allahi, sannan kuma ya gyara halayensa tare da Allah madaukin sarki tsakaninsa da ubangijinsa. Wa yabda'a safarahu bi halin tayyibatin mubarakatin, ya fara tafiyarsa da hali wanda yake mai tsarki mai albarka, mutazakiran fiha hazal amr al'azim, Yana mai tunawa a cikin wannan tafiyarsa wannan al'amari mai girma. Sun bai kudu sai ya ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin wannan tafiya tamu nagarta da tsoron Allah. Yas'alullaha an yamunna alaihi fi safarihi albirra wa taqwa. Yana roƙon Allah maɗaukin sarki da ya baiwa a gare shi a cikin wannan tafiya tasa, ya bashi yin aikin nagarta, ya bashi horewa da damar aikata nagarta da tsoron Allah. Wal birru wat taqwa idza jumi'a bainahuma, ya ce nagarta da tsoron Allah idan aka haɗa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, yuradu bil birri fil awamiri, ana nufin ana yin nagarta ne a cikin umarni, abubuwan da aka umarce ka, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wa yuradu bit taqwa tarku, ma'ana tarkun nawahi, ana nufin da takawa shine ka bar abubuwan da aka hana ka. To shine bambancin su. Idan aka hada albir wa taqwa, abinda ake nufi shine wannan albiru nagarta shine ka aikata abubuwan da aka umarce ka. Shi kuma a takawa shine barin abubuwan da aka hana ka a wajen yin su, ma'ana wajen aikata su. Fa qauluka Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa, faɗin da kace ka faɗi wannan jimla shine ay as'aluka ya Allah an tuyassira li fi hadha safari al-a'mal as-salihah wa ta'ati az-zakiyat wal qurbat al-azimat. Ma'ana kana nufin cewa ya Allah, ina roƙonka ka sauƙaƙe a gare ni a cikin wannan tafiya tawa ayyuka na ƙwarai da biyayya waɗanda wanda suke zai zamto ayyuka ne na biyayya ga Allah masu tsarki da neman kusanci ga Allah maɗaukin sarki da abubuwa masu girma. Wa aidan an tujannibani al-ma'asiya wal atham wal umuri allati tusqiluka ya Allah. Sannan kuma ina roƙonka ya ma'aikin, ma'ana ya Allah maɗaukin sarki, daga kare ni daga ba saɓaɓɓuka, ma'ana saɓo-saɓo da zunubi da al'amuran da za su sa ka yi fushi ya Allah subhanahu wa ta'ala. A duba da lokaci za mu dakata a nan, akwai ƙarin bayani idan muka zo lokaci na gaba insha Allah za mu ci gaba. Allah ka datar da mu baki ɗaya, Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara halayenmu, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Ya Allah subhanahu wataala, wancin rayuwa da tsadar rayuwa da wahalhalu Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana. Sannan kuma rashin tsaro da kama mutane da kashe mutane, Allah ka yi mana maganin wannan al'amari, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kare mu waɗanda suke hannu, Allah maɗaukin sarki ka kuɓutar da su, wanda ba su je hannu ba gaba ɗaya mu Allah ka kare mu, Allah ka yi mana maganin waɗannan fitintunu baki ɗaya, Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Fitintunun zamani da abubuwa na rayuwa na yau da kullum Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu da addinin mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.